Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka. Ka ci amanata, ina son ka, ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Ai ko asirin ka zai tonu. Asirin ka zai toni, Sa'id. Kuma ina so ka san wani abu. Wallahi idan ka sake wannan magana ta bayyana, shi kanshi alhajin da kake magana sai ya kore ka.
Sa'idu.
Ka ci amanata. Ka ci amanata. Ina son ka, ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Hello Sa'id. Ga na zo ina bayan gidan ina jiran ka.
Ba zai yiwu ba, Suleiman. Kuɗin nan ba za su ɗauku ba.
Me yasa?
Yarinyar gidan ta ganni.
Wai kana nufin yarinyar gidan ta ganka lokacin da kake ɗaukar ƙoƙarin ɗauko kuɗaɗen?
Ƙwarai kuwa. Yanzu ka gani na rasa yadda zan yi. Saboda na san shi kenan asiri na ya tono.
Sa'id, asirinka ba zai tonu ba, sai dai idan kai ne ka so asirin naka ya tonu.
Yaya zan yi yanzu, Suleiman? Wallahi ba na son asiri na ya tono.
Hanya ɗaya ne tak, kawai ka kashe ta.
Kai kana hauka ne? Wannan ai shashanci ne. Wannan magana ba za ta taɓa yiwuwa ba, Suleiman. Ba zai yiwu ba.
Sa'id, ni da kai za a ga waye sha-sha-sha idan asirin ka ya tonu. Idan ka sake yarinyar nan sai ta gaya wa Alhaji, to dole wannan magana sai ta dangana ka da 'yan sanda. Kuma abu biyu za su faru. Na farko dai ka tashi a ɓarawo. Na biyu kuma baby za ta tona maka asiri. Kaga duk abubuwan ka sun dagule kenan. Sai duniya ta san me ka aikata, kuma ina tabbatar maka da cewa Zaman garin nan sai ya gagare ka. Amma idan kana son kanka da lafiya, kai ku aiwatar da abin da na gaya maka. Idan ba haka ba, wallahi wallahi sai ka kasa yawo a cikin garin nan. Ka ji na gaya maka. Abin da nake so da kai shine ka kashe ta kawai. Ai babu wanda zai san me ya faru. Ka ji ko?
To in dai da gaske kana so na, to daga yanzu duk aikin da ta saka kar ka ƙara yi. Kuma kar da ka ƙara sakan mata fuska.
Haba ƙauna, me zai sa ki faɗi haka? Bayan kin san cewa ni ma'aikacinta ne. Ki haƙuri ƙauna, ba zan iya ba.
Ba za ka iya abin da na gaya maka ba kenan.
Haba ƙauna, me yasa kike so ki ruɗa min hankali? Zuciyata fa ke take so, amma kuma ina matuƙar ganin girman Farida.
Ba za ka iya rabuwa da ita ba kenan.
Gaskiya ba zan iya ba, ki haƙuri.
To shi kenan.
Don Allah ki yi haƙuri. Ki rufa min asiri a bisa abin da na aikata. Wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ba zan taɓa rufa maka asiri ba. Sannan kuma ba zan yanke alaƙar da take tsakanina da kai ba. Tabbas idan iyayena suka dawo zan sanar da su, kuma za ka ji sakamako a wajensu.
Haba Farida. Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri.
Ba zan iya ba.
Farida, ki duba tsantsar alaƙa da take tsakanina da ke. Ki rufa min asiri.
Ka ci amanata.
Ba za ki iya ba kika ce?
Eh, ba zan iya ba. Sai na faɗa abin da yake cikin zuciyata, sai na faɗa abin da yake raina.
Farida! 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 Sai da na ce miki, ki rufa min asiri. Kika ce ba za ki iya ba. Ba a san raina na buge ki ba, Farida. Dan Allah ki haƙuri ki tashi. Ki haƙuri ki tashi.
Zan sake fita.
Haba Alhaji, daga dawowar mu ba za ka tsaya ka huta ba ma? Shikenan, Allah ya bada sa'a, Allah ya tsare.
Ƙanshin mutuwa.
Ƙanshin mutuwa karkaiwa wani.
Anya, bari duba Faridan nan.
Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka.
Ka ci amanata, ina son ka ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi.
To, ina yarinyar nan ta shiga? Bari in neme ta a saman nan dai.
Ka yi haƙuri da Allah. Eh, shi ma yanzu ya kira ni, ina son je kamfanin ne. Eh, ba matsala. Wannan kuma kuɗin in sun sa sai ka gaya mini. Bari idan sun sa ɗin sai mu yi magana da kai. Wa alaikum salam. Ba matsala, bari to sai zan kirawo ka. A gaba ɗaya za su kusa kuɗin gaba ɗaya kawai. Ku sa su gaba ɗaya. Yawwa.
Dadi, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kuna nan lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Hai. Yanzu kika zo kenan?
Eh, yanzu na zo.
Masha Allah. Baki ma shiga ciki ba kenan.
Allah sarki. Ni ma da na shigo ban yi da shiga cikin ba, na hango kana waya, na ce bari in zo in gaishe ka.
Eh, ni ma yanzu nan muka shigo da ita, to kuma sai wani abu ya taso zan sake fita. Eh, wallahi. Ki shiga to ki same ta. A yau zo nan da Allah, dan ɗauki wannan. Kai mun motar Sa'idu a ta can. A samun a cikin boot. Kai Sa'idu, buɗe boot nan, sa wannan jakar. Buɗe boot ta sa a ciki. Yawwa, sa a boot. Shikenan, jeki. Eh, jeki. Saka. Sa a boot ɗin. Sa'idu. Wai tun ɗazu kana ina ne?
A dama yanzu na shigo gidan.
Amma lokacin da muka shigo ai na ga mota tana nan aje.
Eh, dama ban fita da ita ba. Shigowa ta kenan.
To ka sa wannan a cikin boot. Za ka ɗauke ni saboda na ga ni tawan na ga ta ƙi tashi waccan ɗin. Za ka kai ni ofis, ina da wani uzurin. Ya dai mu kullum? Ya.
Ya ƙi buɗewa ne.
Bari mana, kai na kamar ba ka son buɗewa.
Ƙanshin mutuwa.
Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka.
Assalamu alaikum. Ina suke ƴaƴan marasa mutuncin?
Wannan wani irin mugun kalami kika shigo da shi cikin gidan nan?
Ki ja min bakin ki ki shiru, in ba haka ba zan zuba miki da haƙura a nan gurin.
Allah dakata min, dakata min, saurara.
Wannan kuma wace ce?
Ka cuce ta, ka ci amanarta.
Na rantse da Allah ba za ka kuma samun irin ta ba.
To Sani ya ji ya suburbuɗa mata ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kamfanin Brothers Pine Multimedia ke sake gabatar muku da Yar Hau zango na biyu.
Ya saki mun haka?
Wa ya gaya miki idan an shiga bariki ana biye ma mazan da ba su da ko sisi?
To yanzu wani abu ta ce na ce mata ne?
Dan kin gaya mata ina da ciwon kanjamau.
To ƙarya aka yi maka?
Allah ya tsakanina da Yar Hau.
Babu ruwanka, ka ja bakin ka kai shiru duk abin da ka gani.
Ban gane me kike nufi ba ƙawata.
Wallahi sai ya ja ki a ƙasa.
Ta hana yi sakat, ta hana yi sukuni. A yayin da Yar Hau kuma ta shiga tsilla-tsilla. Duk a cikin shirin Yar Hau zango na biyu.
Ina so ki faɗa mini wayan miki wannan ciki.
Wannan ciki ba na wani ba ne illa Sani.
Wallahi sai ya sanya miki wannan aika-aikan.
Ka manta da cewar ka taɓa rayuwa da ni.
Ni ma ya kamata ki fuskanci halin da nake ciki kuma.
Kaga wata rufa-rufa a nan?
Wannan ya wuce rufa-rufa yi.
Idan ban kwaɓe mun da kuma Allah ya tsina.
Idan ba sai na cire maka maƙogaro ba Allah ya tsina.
Wannan shiri zai ci gaba da zuwar muku a tashar ƙarshen sati TV ranar 5 ga watan Janairu, sannan zai ci gaba da zuwa duk ranar Laraba.
Zan fita neman kuɗi ki zo ki tayar min da hankali.
Karkare na man hankali kamar yadda ni ban san abin da nake yi ba. Wallahi sai mun je an gwada ka an gwada ni.
Gwajin malaria ko typhoid.
Ni in ban ɗaga maka hankali ba ai kai ka ɗaga mu.
Ki fito a mutum ki gaya min abin da kike nufi.
Me yake faruwa?
Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishari.
Kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan.
Mu fa mutanen kirki ne.
Da fatan ka ji abin da muke.
Na ji mai gida.
Tafiya za a yi kenan.
Kamar yaya za a yi?
Ba laifin kowa ba ne, laifin ki ne.
Ka ce laifina ne.
Labari tsarawa da kuma ba da umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da yarinyar nan, idan ba sai na ba ƙasa ajiyarsa na shekara 50 ba Allah ya ɗaure na.
Yar Hau zango na biyu na nan tafe.
To, salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Salisu S. Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku ga zalimi ko a koda yaushe.
Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin Lu'u-Lu'u.
Duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u. Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u.
Sunan shiri mai dogon zango.
A Kannywood Exclusive TV.
Lu'ulu'u.
Kannywood Exclusive TV.
Lu'ulu'u.
Yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare, ku ci gaba da kallon fim ɗin Lu'ulu'u a tashar Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube. Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki.
Lu'ulu'u a cikin dutse.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode. Amarya Sadiq ni ce. Uwar gidan Sadiq da ni babu wata.
Ƙarya kike a yi.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni son Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka. Na kamu da son shi.
Me yasa ina ku yarfe akan namiji guda ɗaya? Na so ki ɗin ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Wani zai raba ni da kai ɗan autan maza? Ni ce.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Kun me faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata.
Amma matsawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda yake.
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki Mai lissafi ne. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri, Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Ba 'yan Hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya ba da umarni Usman Adam.
Amma yarinyar nan za ta daɗin harka.
Ni ba haka nake ba.
Wani mara ɗa'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar?
Akwai abin da zaki niki.
Da kyau.
Wannan shine abin da zaki iya akai. Ban san suwaye ku ba.
Ya kake kallon mutane ne?
To murɗe mai wuya. Kin ga sai ki kashe ni.
Dama so kike na mutu?
Baki fahimce ni ba ne, Anisa.
Sai aka yi yaya?
Da tuni kin daɗe a barzau.
Abdulmalik ne bani jini?
Yes, of course.
Wannan matsiyacin mara mutuncin?
Anisa?
Wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu.
Wannan wace iriyar sana ce?
Love is the feeling that no one can avoid, but the worst things in love is to falling in with wrong person. Wani Tarko brings you another blockbuster, Daga Zuciya.
Ni ce wacce ka taimaka.
Kuma sai na neme ki na rasa ki.
Ban samu na sanar maka da saƙon zuciyata ba.
Ba zan iya karɓar soyayya ki ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka, ina son ka, kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
Baka tausaya min ba. Ya kamata ka fahimce ni dan Allah.
Amma da sharadi.
Kai kuka da kanka.
Ba za ki taɓa samu na ba.
Ka san rayuwata ne?
Me kika ce?
Ba ta ɓoye halinta a ko'ina.
Ina so in ƙarasa rayuwata tare da ki.
A story of young university student, and also it is story that comprise love, tension, torture, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya.
Dakata, Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba.
Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba.
Kar ka biye mai son zuciya.
Wace ce ita?
Story Hassan Lambu, a produced by Masud Rabiu.
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke?
Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan.
Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Danhajiya.
Dan Allah ka duba ni.
Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Ba ni da kowa a duniyan nan.
Kashe ta zaki, baki da hankali.
Kar ki yadda mu haɗu sai na ga bayan ki.
Daga Zuciya. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora. Daga Zuciya na nan tafi.